بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Al'adabul Mufrad na al'imam al-Bukhari. A wancan sati da ya gabata mun tsaya ne a lambar hadisi na 91 wannan littafi, kuma yau za mu tashi lambar hadisi na 92, babu adabil walidi wa birrihi liwaladihi, babin da ke bayani game da adabil walidi, ladubba game da mahaifa ko mahaifi, wa birrihi liwaladihi, da kuma irin ɗa'ar da mahaifi zai yi wa ɗansa. Yanzu kenan ɗa ma yana da wata ɗa'a da baba ake so shi ma ya kiyaye masa. Ba wai ana nufin ɗan ba ne zai ba uba umarni, ba haka ake nufi ba. Ana nufin dukkan nauyin da Allah ya ɗora wa mahaifi, to in ya sauke, to shine kaman yayi biyayya ga ɗansa. Yawwa, za mu zo a ciki za mu ga hadisan yadda suka yi bayani. Malam da ya ƙulla babi a nan. Haddasana Muhammad bin Abdulaziz, an karɓo hadisi daga Muhammad ɗan Abdulaziz. Qala, ya ce haddasana al-Walid bin Muslim, Walid ɗan Muslim ya ba da labari, an al-Walid bin Numair bin Aus, daga Walid bin Numair ɗan Aus, annahu sami'a abahu yaqulu, ya ji mahaifinsa yana cewa, kanu yaquluna, wato magabata sun kasance suna cewa, as-salahu min Allah, gyara, kaga yaro ya zama nagari, to wannan daga Allah ne. Wal adabu min al-aba'i, shi kuma ladabi, baya da ladabi, baya da tarbiyya, nuna ma yaro abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, yana wurin iyaye ne, yana wurin iyaye, musamman iyaye maza, domin yara sun fi jin tsoron iyayensu maza fiye da mata, saboda mata ko da yaushe suna tare da su. Amma aka ce namiji, akwai namiji a gida, to za ka ga yara sun ladabtu kuma suna jin tsoro. Don haka magabata suna cewa as-salahu min Allah wal adabu min al-aba, gyara daga Allah ne. Akwai wanda za ka ga ana tayi, ana tayi, amma ina. Don haka sai an hada da roƙon Allah. Manufa a roƙi Allah, Allah ya kawo gyara a cikin ainihin zuriya. Rabbana aslih lana zurriyatina, ka dinga addu'a Allah ya gyara maka zuriya da 'ya'yanka, domin addu'ar iyaye karɓaɓɓa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa addu'o'i guda uku mustajabatun, karɓaɓɓu ne a wurin Allah, ba su da shamaki. Na farko ya ce addu'aul walidu ala waladihi, addu'ar mahaifi ga ɗansa. Sai addu'ar mara lafiya, afwan, addu'ar matafi da yake kan hanya, shi ma Allah madaukakin sarki yana karɓa addu'arsa. Idan ka kama hanya zaka tafiya, ka ɗaga hannu ka roki Allah, Allah zai karɓa addu'arka. Sai kuma addu'ar az-zalimu al-mazlum ala man zalamahu, addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda ka zalunta ya ɗaga hannu ya ce Allah ya biya masa, Allah ya saka masa, to ba ta da hijabi tsakaninta da Allah, Allah zai ka amsa. Don haka iyaye wurin addu'a ta hanyar roƙon Allah ya kawo gyara, ya gyara musu zuri'arsu da ‘ya'yayensu, to wannan yana kansu, haƙƙi ne a kansu. Wal adabu min al'aba, sannan kuma ba da tarbiyya da ɗora yaro akan tsari, abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, wannan yana kan iyaye, aiki ne nasu. Allah ya sa mu dace. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى القرشي عن داود بن أبي هند عن عامر أن النعمان بن بشير رضي الله عنه حدثه أن أباه انطلق به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعمان بن بشير كتوى حدثه أن أباه انطلق به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lalle baban shi ya tafi da shi zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yahmiluhu, yana ɗauke da shi. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni ushiduka anni qad nahaltu Nu'man kaza wa kaza. Yace manzon Allah, na sanya haka zama shaida, na bai wa Nu'man kyautar abu kaza da kaza. Nu'man ɗin nan ɗa ne cikin 'ya'yan shi, amma sai ce ya ɗauki kaza da kaza ya bashi, amma bai ba sauran 'ya'yan ba, na kyauta na dukiya. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a kulla waladaka nahalta, dukkan 'ya'yanka ka ba su wannan kyautar? Qala, sai ce la. A qala, sai manzon Allah ya ce da shi, fa ashhid ghairi, to ka nemo wani na yayi shaida, ni dai ba zan yi shaida ba. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce, alaysa yasurruka, shin ba zai yi maka farin ciki ba, an yakunu fil birri sawa'an, ya zama dukkan su sun maka biyayya wurin da'a? Qala bala, sai ce eh. Qala, ya ce fala idan, to me yasa kai haka, baka ba kowa ba, ka ware shi shi kaɗai kai mai kyauta, ka hana saura? Abinda ake nufi, in za ka yi kyauta ga 'ya'yanka, to ka bayo kowa. Akwai inda ake al-musabaqat tsakanin 'ya'ya, wannan ya halasta. Kaman ka ce za a yi jarabawa a makaranta, duk wanda ya zo na ɗaya ko duk wanda ya zo na kaza, to ga kyautar shi. Su ma ba sauran ba za a hana su ba, amma sai ka nuna kyautar wanda ya na ɗaya tafi, wanda ya na biyu tafi, wanda ya na uku tafi. Wannan yana nuna jajircewa domin su dage wurin karatu. Wannan malamai suka ce babu laifi a wannan. Amma kaman ka ware kyauta muhimmi gagaruma, ka ba wani mota, ka hana wancan mota, ka ba wani gida, ka hana wancan gida. Malamai suka ce fa idan za ka yi kyautar gida ko mota, idan ka ba wancan mai iyali ko babba ne shi, to wanda aka haifa yau ma ko jiya shi ma sai ka ba shi. In kana son ka yi alƙismu bisawiya, rabo da adalci kenan. Alƙismu bisawiya, rabo na daidai. Wane ka ba shi gida, wane kuma baka ba shi ba. Yanzu ka kulla wata gaba da kiyayya tsakaninsu. Akwai wanda suke yin irin haka, dan shi zai aure sai ya gina mai gida ya bashi, kuma akwai sauran ƙananan yara ya haife su kuma duk su ba su isa aure ba. Amma al'ada in yi zai ma yaro aure, za a bashi gida da zai zauna, kuma sai a ce nashi ne na kanshi, an bashi, an cire shi a abin nan. To ƙaramin ɗan da baka bashi ba kuma, yayin da ka kwanta ka mutu, shi kuma ɗan ƙaramin ɗaya za a yi? Eh? Bai kai aure ba, ya mutu, ka mutu lokacin da yana ɗan ƙarami. Shi ma za a mai, in uban na da rai kenan. To abin nufi in ya mutu fa, in uban ya mutu kafin lokacin auren shi. Now? Shi wancan ba zai dawo da shi ba, sai ya sai mushi, amma ba a wannan zamanin ba. Wa alaikum salam. Eh, in dai wasiya bata wuce abin da ya mallaka ba. Eh, zaka iya yin wasiya, amma ya zama na wasiyar bata wuce 1/3 abin da ka mallaka ba. Domin ana yin su. Zaka iya yin wasiya, amma malam manzon Allah ne ya ce kada wasiya ta wuce 1/3 na dukiya. Su da an musu, shi kuma ba a zo ba sai ya mutu. Eh, za a iya wasiya a ce ya bar wasiya cewa in na mutu to a cikin dukiya ta a ba wa na gida, shi ma daidai da nau'in can, sannan a zo a raba gado. Wasiya ta yi, babu matsala. Amma wasu akwai wasiyar da aka ce la wasiyatu liwarithin. Hadisi ne manzo Allah ya ce ba a wasiya ga wanda zai yi gado, ba wasiya ga wanda zai ci gado.
Ya lashi. Na? Sai dai a siya a aje. Dama abin da ake so a yi kenan. In ka ba wani gida, sai ka siya wani gida, shi ma ga nashi. Ko da ya girma ya isa aure, sai dai ya shiga. Shikenan. Baya gado. Eh, baya cikin gado. Na. Eh. In baka samu halin siya ba. A ba irin wannan, baka samu hali ba, sai ka ce to ku yi amfani kuma ku dinga using da na wa'incan. Tunda abu ne wanda yake na gida gaba ɗaya. Sai ka ce to ku ci gaba da amfani da nasu. Wannan ba laifi ba ne. Qala Abu Abdullah al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce laysa ash-shahada min an-nabi sallallahu alaihi wasallam rukhsa. Yace shaidawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bai yi ba, ba yana nufin sauƙi ba ne, ba sassauci a ciki. Kawai manzo Allah ba zai yi shaida ba akan duk abin da ba adalci a cikin sa. Babu birril abi liwaladihi. Babu birril abi liwaladihi. Babin da ke bayanin da'ar mahaifi liwaladihi ga ɗansa. Haddathana bin Makhladin an Isa bin Yunus an al-Wasafi an Muharib bin Dithar an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce innama sammahumullahu abraran, lalle an sanya ma Allah madaukakin sarki suna abrar, li'annahum barrul aba'a wal abna, domin su suna ma ainihin barrul aba, wato wal abna, suna biyayya ga iyaye, wal abna da ƴaƴaye. Kama anna liwalidika, kamar yadda yake ga mahaifinka, alayka haqqan, mahaifinka yana da haƙƙi a kanka kai na ɗa, kadhalika liwaladika alayka haqqun, hakanan ɗa ma yana da haƙƙi a kanka. Bi ma'ana ka sanya kai ya zama na ɗanka haƙƙin da ke kanka, ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka ilmantar da shi, in ya girma kai masa aure. Wannan shine haƙƙoƙin da ɗa yake da shi a kanka, shine wato biyayyar da mahaifi zai ma ɗansa. Ina fata an gane. Na? Kyautatawa kamar. Eh, ai shi ne muka fassara biyayyar. Biyayyar da ake nufi a nan shine haƙƙin da Allah ya ɗora ma mahaifi ya sauke akan ɗansa, to idan ya sauke su shine kamar ya masa biyayya. Eh. Babu man la yarhamu la yurham. Babun duk wanda baya tausayawa, shi ma Allah ba zai yi tausayinsa ba. حدثنا محمد بن الآلاء قال حدثنا معاوية بن هشام عن شيبان عن فراس عن عطية عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لا يرحم لا يرحم. Duk wanda bai jin tausayin mutane, shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba ranar tashin alkiyama. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن زيد بن وهب وأبي زبيان عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce la yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah ba zai taba jin tausayin mutumin da baya jin tausayin mutane ba. Kaga mutane suna cikin wani yanayi na hali na kuntatawa na cikin halin rayuwa, to ka tausaya musu in kana da halin jin kai gare su, wurin ciyar da su, wurin ba su abin da za su zai dan tallafa ma rayuwarsu, to kai na'am. Na'am? Ban ji ba? E inna ma sammahumullahu abraran. Lalle Allah madaukakin sarki ya ambata musu suna abraran, masu biyayya. Li'annahum barul aba, Domin su suna biyayya ga iyayensu, wal abna, kuma suna biyayya ga 'ya'ya. Shine ma'anar. Ina muka tsaya? Na? Okay. La yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah baya jin tausayin waɗanda ba sa tausaya ma wanda duk baya tausaya wa mutane. Wa an Abdullah bin Abi Khalid an Qais an Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man la yarhamun nasa la yarhamuhu Allah. Duk wanda baya jin tausayin mutane, shi ma Allah ba zai taba jin tausayinsa ba. Ai kaga akwai hadisin da manzo Allah yake cewa Allah madaukakin sarki yana saukar da mala'iku guda biyu ko suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsiqan talafan. Ya Allah, duk mai bayarwa, ya Allah ka maye masa. Ya Allah, duk mai riƙewa baya taimako, ya Allah ka gadan masa da hasara a cikin al'amuransa. Me ake so mutum yayi? Ya zama kana hannunka sakakke ne, kana yawan miƙawa, kada ka dinga maƙewa, domin shi shaiɗan a kullun shine mai sa ka dinga ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi kullun yana cewa idan ka bayar zaka talauce, idan baka san kuma idan ka bayar ba kuma Allah shi kuma zai ninka maka ne. Duk lokacin da ka bayar, ka tausaya, kaga wani yana cikin wani yanayi, ka tausaya masa. Ba an ce ka ba masu bara ba, masu yawon suna bara. Mun karanta hadisai anan da dama ko akan bara haramun ce, sai da lalura guda uku. Amma an ba haka ba, duk wanda yake bara to innama ya akulu jamran, yana cin garwashin wuta ne, yana karɓan garwashin wuta ne kawai. Amma wanda roƙo ya zama mashi wajibi, hakan ta sa dole ne ya roƙa ɗin, to wannan taimaka mashi ya zama haƙi ne a kanka. Inda Allah yake cewa lissa'ili wal mahrum, alladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. As-sa'il shine wanda dole ne yau ne da kullun ta sa dole zai roƙo ɗin. Amma kuma akwai al-mahrum ma wanda shi ba zai ma iya roƙon ba, kuma yana cikin halin kuncin, kila bai da abin da zai ciyo a gidan shi, amma ba zai iya zuwa wurin wane ce dan Allah a taimaka mun ba, saboda yana kamewa. La yas'aluna nasa ilhafa, ba zai iya roƙon cewa a taimaka mishi ba. Amma kai da gani ka san yana cikin wani yanayi, in ka san yanayin da yake ciki sai ka taimaka mishi. Allah ya sa mu dace. Ka tausaya masa kenan. Wa an abdata an Hisham an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha matar manzon Allah irada min Allah su tabbata gare shi tace, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nasun min al-a'rabi, wasu jama'a cikin larabawan ƙauye sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su yace da shi, ya rasulullah, ya manzon Allah, atuqabbiluna subyana, shin kuna sumbatan ƴaƴanku ƙananan yara, kuna sumbatan su? Fa wallahi ma nuqabbiluhum, ce wallahi mu ba ma sumbatan ƴaƴanmu. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi, aw amliku laka in kana Allah azza wa jalla naza'a min qalbika ar-rahma? Aw amliku laka, shin baka gani a gare ka, in kana Allahu azza wa jalla, in Allah madaukakin sarki ya kasance naza'a min qalbika ar-rahma, da zai iya cire tausayi a cikin zuciyarka? In baka sumbatan yara, baka ɗaukan yara kana tarairayin su ƙananan yara. Idan kana da yara ƙanana a gida, ana son ya zama na cewa akwai shakuwa tsakaninka da su. Kada ka zama boss. Ka sa akwai wanda ƴaƴansu ne, amma daga zarar sun ji an ce yana shigowa, da matan da ƴaƴan gudu ake kawai. Sai ka ji kwanuka suna bige-bige, ga baba nan, gashi nan, gashi nan, kamar wani dodo ya taho. Maimakon zaka shigo gida ya zama na hananan, ana ƙaunarka, ana murna da zuwanka. A wani in zai shigo gudu ake. To wannan baya daga cikin tausayawa.
Don haka Imam Bukhari ya kawo babi a cikin babin tausayi. Ya zamana akwai hanan a tsakaninka da 'ya'yanka. Zaka shigo gida ana sanin da zuwa baba, ana in ƙananan yara ne su taho da gudu su rungume ka, su hau jikinka. Kaga akwai tausayi a tsakaninku. Kana sumbatar su, kana waye nasu. Yawwa, 'ya'yanka ne. Ya zamana suna kusa kusa da kai. Allah ya samu dace. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم عن أبي عثمان أن عمر رضي الله عنه استعمل رجلا. نعم. Yake cewa anna Umar radiyallahu anhu ista'mala rajulan. Umar dan Khattab ya sanya wani mutum yayi masa aiki. Fa qala al'amilu, sai wannan mai aikin ya ce inna li kaza wa kaza min alwaladi, ni ko ina da 'ya'ya kaza da kaza kaza, yana lissafa mai 'ya'yan shi da yake da su. Ma qabbaltu wahidan minhum, ban taba sumbatan ɗaya daga cikin su ba. Fa za'ama Umar aw qala Umar, sai Umar ya ce inna Allah azza wa jalla la yarhamu min ibadihi illa abarrahum. Allah madaukakin sarki baya tausayi ga bawan da Allah madaukakin sarki la yarhamu min ibadihi, baya yin tausayi ga bayinsa illa abarrahum, sai wanda yake tausayi ga ƴaƴan shi. Abarrahum a nan tausaya musu. An gane? Aga albarru ta zo a nan mai yin biyayya ga ƴaƴan shi kenan ko, kamar yadda muka fassara da su. Abarrahum a nan ai alladhi yarhamuhum, wanda yake jin tausayin su, yake jin kansu. Ai dama kalmar barru a nan ta zo mana uba ya zama ya ɗauke ma ƴaƴan shi duk abin da ya zama wajibin sa. Responsibility ɗinka akan ƴaƴa, ka san haƙƙin da ke kanka akan ƴaƴanka. Idan uba ya gaza yin wannan, to lallai ya gaza wani nauyi da Allah ya ɗora masa. Ci da sha da tufatarwa da muhalli da aure duk yana kan uba ne. Sai dai idan Allah ya maɗa arziki zai iya makan shi duka waɗannan abubuwan, shikenan ya sauƙaƙe ma mahaifinsa. Ina fata an gane, wa'annan abubuwan duk yana kan mahaifi. To shine ma'anar illa abarra. Wa alaikum assalam. A wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. A ce wa yaro daga zarar ya balaga an yanke hurɗa, ba zai shiga gidanka ba, ba zai ci abincinka ba, ba zai kaza kaza. Duk wannan wallahi kuskure ne, wannan kuskure ne. A in yana da ƙarfin da zai yi makan shi, wannan babu laifi. Amma in ka bashi wannan haƙƙinka ne ka bashi. Balaga ba tana nufin ka ya fita a ɗanka ba ne fa. Yana nan a ɗanka. Yana nan a ɗanka har gobe. Da cinka da tufatar, wannan kuskure ne ka ce saboda ɗa ya balaga ya fita daga cikin haƙƙinka, duk abin da ka bashi ihsani ka mai. Ni ban ga ba aya ko hadisi akan wannan ba. Magana ne na malaman fiqh kawai. Amma ba inda Allah ya faɗi haka. Yana kan haƙƙinka ne ka tufatar da shi, ka ciyar da shi. In kana da hali, in yana da hali ya fara aiki ko yana zuwa yana buge-bugen shi, zai iya makan shi komai, to wannan fa biha wa ni'ima. Da haka ake so a ba su training tun tasowarsu, kafin ya kai ga balagan yana da abin yi. In yana karatu ne, yana entrepreneur, yana koyan kwamfuta, yana waye, yana aika, zai iya dan dogaro da kanshi kafin Allah ya kawo wani aiki mai kwari. Wannan kuma kaga ya ɗauke maka wani, ka taimaka mai ne ya samu dogaro da kanshi. Allah ya samu dace. Yawa zai iya yi ma. Yawa, to kaga wannan ba wani abu ba ne. Amma dai haƙƙinka ne, ɗanka ne. Ba za ka iya ta Hausawa suka ce hannunka bai ruɓewa kai me? Ka sare ka wuri. A ba wallahi wajibinka ne har yanzu ka ciyar da shi, sai dai in baka ɗaura ma kanka ko kuma yana da abin da zai iya ciyar da kanshi. Yana da halin da zai ciyar da kanshi. Amma in yana da haƙƙi, yana da aikin yi, bi ma'ana ya samu abin yi, to wannan ya fita daga komarka. Ya samu zai iya istiqama da kanshi, to shikenan sai ka bashi yancin shi ya je Ya ciyar da kanshi. Amma muddin bai da abin yi fa, yana ƙarƙashin ka ne a gobe. Yawa. A ba wannan ba maganan aure muke ba. Muna maganan a wata al'ada ce da Hausawa suke, idan yaro ya balaga ba wajibi ba ne mahaifi ya ciyar da shi. To idan bai da abin da zai ci ba, kuma wurin wa zai je ya ci? Kaga an samu matsala. Amma in yana da halin shi, yana da business din shi, yana juya kuɗi, wannan shi kenan ya zama ya dogara da kanshi kenan, ya dogara da kafafuwan shi. Amma muddin bai dogara da kafafuwan shi ba, to yana ƙarƙashin ka. Na? Alhaji ya ce za a yi ragas. To ina zai je ya nema? Ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah. To in dai akwai ƙarfin har yanzu, to a tallafa mai hai kafa shi har ya dogara da kafafuwan shi kafin a ce to tafi an cire ka a kwano. Yawa. A bari zai su yi ƙarfi tukunna, yawa, sai a sallame su. Allah ya sa mu dace. Ina za mu tashi? Babun rahmatu mi'atu juz'in. Babun rahama, wato rahama juz'i, tausayawa kenan, ta kasu kashi 100. حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، ce Aba Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ja'ala Allahu azza wa jalla rahmata mi'ata juz'in. Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya rahama, wato tausayi ko jin ƙai, mi'ata juz'in, ya zama 100 wato percent, kashi 100. Fa amsaka indahu tis'atan wa tis'ina. Allah Maɗaukakin sarki a wurin shi bayan ya halicci tausayi kashi 100, sai ya ce bari ya riƙe guda 99 a wurin shi. Kamar yadda Allah ya halicci wuta ko ninki nawa? 60. Sai Allah ya riƙe guda 59, sai ya sako mana guda ɗaya, kashi ɗaya. Da ita ne muke cin abinci, muke kiwo, muke duk wani abu da za mu yi ta. To a nan ma ita tausayi Allah ya halicce ta kashi 100, sai ya riƙe guda 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahida. Allah sai ya sako kashi ɗaya kawai cikin duniya gaba ɗaya. Famin zalikal juz'i, daga wannan kashi guda ɗayan ne, 1%, yatarahamul khalqu, halittu suke jin tausayin junansu. Kake jin tausayin wane, wane yake jin tausayin ka, kake jin wane ya ji tausayin miji, ya ji tausayin matar shi, mata ta ji tausayin mijinta. Ai haka ne ko? Yawwa, duk tausayawa ne. Eh, ta tausaya mai, ta ce ka bar kuɗin cefa ne, ni zan yi cefa nan. Eh, ana samun mata na gari ai, almar'atu salihah. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am. Hatta tarfa al-farasu hafiraha, hatta doki, wato macen doki takan iya daga kofatanta an waladiha, game da ɗanta, khashyata an tusibahu, domin tsoron kada ta taka shi. Kaga wannan in ya zama na doki mara hankali, dabba, zai iya daga kafar shi, ya ga ɗan shi sai ya daga kafa ya kautar dan kai ya taka shi. Ai kaga ai Allah madaukakin sarki ya sanya tausayin ne a dukkan halittu gaba ɗaya. Amma duk wanda kaje ya ce ba shi da imani, ba shi da tausayi, to wannan shaidani ne kawai. Amma duk ɗan adam Allah ya halicce shi kuma ya sanya mishi tausayi da imani da tausayawa a cikin zuciyarsa. Don haka ma 'yan ta'adda ba sa yin ta'addanci sai sun fitar da hankalinsu a tare da su. Sai ya je ya sha ƙwaya, an sha ice, an sha codeine, an sha abubuwan da za su ainihin bugar da hankalin, to sai a je a aikata fasadi.
Hankalin shi baya tare da shi, ya bigi, yana cikin buguwa, sai je wannan abu ya kashe mutane. Ya kaji an kama mutum ya ce ya kashe mutum 100, ya kashe mutum 20, ya kashe mutum kaza. Duk wannan abun hankalin shi ya fita ne. Allah ya samu dace. Babul wasati bil jari, babul wasiya ga makwabci. Makwabci, mahimmancin makwabci da kuma wasiya akan a gare shi. Hadathana Isma'il bin Abi Uwais qala hadathani Malik an Yahya bin Sa'id qala akhbarani Abu Bakr bin Muhammad an Umarata an Aisha radhiyallahu anha an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, ce daga manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma zala Jibril yusini bil jari. Manzan Allah ya ce Jibril bai gushe ba yana mun wasiya game da makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, hasada ne zaton cewa makwabci zai iya gadan makwabci. Kaga in ya zamana makwabci zai iya gada makwabci, kaga haƙƙin ya kai matuƙa. Ah, ai kaga ɗanka ne ko ɗan uwanka na jiki shine zai iya gadan ka ko iyayenka ko? To kaga ana nuna maka darajar makwabci da kusancin shi gare ka, har ma saboda wasiyar da manzo Allah yake yi tana iya yiwuwa makwabcinka zai iya gadan ka. Dan haka ma mun karanta abin ne a Bologul ko kwanaki game da waye haƙƙin in zaka siyar da gida yake da haƙƙin ya siya, kaga makwabci. Kaga saboda mai mahimmancin makwabcinka. To a nan makwabcin nan hatta wanda ba musulmi ba, hatta ba yahude ko ba nasare, yana da haƙƙi a kanka. Na saboda kaga yanzu muna rayuwa a gari ne wanda muke cakuɗe da yawwa, zaka samu makwabcinka hannun dama hannun hagu duk ba musulmai ba ne. To wani irin kyautatawa zaka mishi? Wace irin mu'amala zaka mishi? Zamu zo mu karanta hadisai akai, za mu ji shin akwai wasu mu'amala din wanda ba fa musulmi makwabcinka ba ne, ba wanda ba musulmi ake nufi ba a nan, sai in musulmi ne makwabcin naka. Saboda malam ya kawo bayanai akan jar jar din suna da yawa, za mu zo mu ji insha Allah nan gaba. حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة، ابن عيينة يا بام لاباري، أنا عمرو النافع بن جبير، دقى عمرو دقى نافع عن جبير، عن أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, falyuhsin ila jarihi, to ya zama mai kyautatawa zuwa ga makwabcinsa. Kaga wannan ta shafi da wanda ba musulmi ba da wanda yake musulmi. Na zan dinga bambancewa sosai dan mu fahimta. Yawwa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, da wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar alkiyama, ranar lahira, falyukrim dhayfahu, to ya girmama baƙonsa. To menene adadin kwanukan addayafa? Eh? Na? Kwana 3. In kai bako daga garinku ya zo, ka sauke shi a gidanka, a shagon wajen gidanka, zaka ciyar da shi, ka shayar da shi na kwana nawa? Idan ya wuce kwana 3 fa? Sai ka ce ɗauki kwano, ɗauki abin nan ka tafi kasuwa je ka yi. Eh? Ɗan garinku ne fa ya zo cirani ne. Eh? Ko ta fuska zai gane? Na? To, malam ya bayani. Ya ce akwai kyautatawa, akwai haƙƙi. Haƙƙin da Allah ya ɗora maka dai a kanka kwana 3 ne. Duk abin da ya wuce kwana 3 kyautatawa za ka yi, ihsani ne. In kasuwanci ya yi to ba shi jali. Sai ka ce to nuna mai hanyar kasuwa. In ya dawo ya taho da abincin shi ya shiga ya kwanta ya ci. Shi kenan.
An tashi gari ya waye, ai ka bashi shelter ko? Ka bashi wurin kwana. Nan ma ka taimaka mishi. Shi ma ihsani ne. Allah ya sa mu dace. Yawwa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya imani da ranar Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut. To ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Kaga wannan hadisin hadisi ne mashhur alal alsina, hadisi ne wanda ya shahara a bakin mutane. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kowa ya sani, amma kuma ba a ismatin, ba a yi. Ka san wannan alkhairi ne, to ka faɗe shi, amma sharrin da muke faɗi yafi yawa, yaɗa sharrin yafi yawa. Musamman ma manzo Allah yake cewa na hane ku an qila wa qala. Manzo Allah ya ce na hane ku da an ce ka ce, ka ji magana a bakin kasuwa sai ka ɗauka sai ka je ka yaɗa ta. Kaga baka sanya ina ta fito ba, baka da source, kawai ka je ka ta yaɗa ta. To wannan maganar Allah baya santa. Duk yana daga cikin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. A wata riwaya aw liyaskut. Okay, shiru, ka kama bakinka. Yawwa, ka faɗi magana mai kyau ko ka shiru. Babu haqqul jari, babin da ke magana game da haƙƙin maƙwabci. Kowane maƙwabci, in kana da maƙwabci yana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kan shi. To bari mu ji. حدثنا أحمد بن حميد قال حدثنا محمد بن فضيل عن محمد بن سعد قال سمعت أبا ظبية الكلاعي قال سمعت المقداد بن الأسود رضي الله عنه يقول سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه عن الزنا. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tambaye shi game da zina, yaya zina take, me hukuncin zina? Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya mace da mazinaci namiji ai musu bulala 100. To waɗanda kuma suka taba aure a kashe su. Manzo Allah ya kashe kuma ya umarni da a kashe, amma babu aya sai dai hadisai. Shi ne ce babu aya a karance, ba mu taɓa ganin aya a Ƙur'ani ba ya ƙazatan, ƙira'atan, sai dai ta zo a cikin hadisi. Yana nan a cikin Bukhari wanda Umar ya ce muna karanta ayar ma wacce manzo Allah ya yi umarni da ainihin jefe, wanda domin manzo Allah ya jefe Ma'iz. Aya tana nan a cikin Alƙur'ani, a cikin Bukhari, amma babu ita a cikin Alƙur'ani, an soke ta, ta zama mansukhati tilawa, an soke karatunta, amma hukuncinta baqiyatun ila yawmil qiyama, hukuncin yana nan har zuwa ranar tashin alƙiyama. Na'am. Qalu, sai suka ce haramun haramahu Allah azza wa jalla wa rasuluhu, wannan haramun ne, Allah da manzon sun haramta. Faqala, sai ce la an yazni ar-rajulu bi asharati niswatin, da mutum zai je ya zina da mata guda 10, aisaru alaihi, yafi sauƙi akan shi, an yazniya bi mar'ati jarihi, da ya zina da matar makwabcinsa. Zina da matar makwabci Allah baya yafewa. Akwai hadisi, ran tashi alkiyama sai an yi mutum hukunci na zina kafin a mai hisabin aikin shi, saboda muhimmancin makwabci. Don haka mutane mu kiyaye. Akwai hadisi ingantacce akan haka. Wasu alahum anis sariqa, kuma an tambaye su game da ainihin sata. Qalu, sai suka ce haramun, suka ce haramun ne wannan, harramaha Allahu azza wa jalla, Allah da manzansa sun haramta, wa rasuluhu, da manzansa. Faqala, sai ya ce la an yasriqa min asharati ahli abiyatin, da a ce mutum zai je ya sata a gidajen mutane guda 10, aisaru alaihi, ya fi masa sauƙi, An yasriqa min baiti jarihi, da ya sata a gidan makwabcinsa. Girman makwabci bai halasta, bai dace kai sata a gidan makwabcinka ba. Zunubin da zaka ɗauka, gwamma ka je gidaje daban-daban har 10 kai sata da kai sata a gidan makwabci. Haka nan ita kanta zinan. Wannan me yake nuna maka? Girmama makwabcinka, haƙƙin da makwabci ke gare shi. To a nan wurin ya shafi wanda musulmi yake da wanda ba musulmi ba, domin dukkansu duk wanda ka aikata waɗannan zunubai guda biyu, ka cutar da kowa, ka cutar. Kuma Allah madaukakin sarki ya haramta ka aikata kuma abubuwan da suke muharramat ne, abubuwan da Allah ya haramta, kabira ne cikin kaba'irul dhunub, manya-manyan zunubai ne. Allah ya tsare mu. Babu yabda'u bil jari, babun da ake so mutum ya fara duk abin da zai yi da makwabcinsa na harkar ainihin kyautatawa. حدثنا محمد بن منهال قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا عمر بن محمد عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma zala Jibril yusini bil jari, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya ga makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, har sai da ne zaton cewa lallai makwabci zai iya gadan makwabcinsa. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن داود بن الشابور وأبي إسماعيل عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أنه ذبحت له شاة, wato an yanka masa wata tinkiya. Faja'ala yaqulu li ghulamihi, sai yake ce ma ainihin ɗansa, wato yaransa, ahadaita li jarina al-yahudi, shin ka kai ma makwabcinmu ba yahudan nan? Ahadaita li jarina al-yahudi, shin ka kai ma makwabcinmu ba yahudan nan, ka bashi kyauta a ciki? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, domin na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ma zala Jibril yusini, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya bil jari ga makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithu, har sai da na zaton cewa makwabci zai iya gadan makwabci. To yanzu ba yahude, mu a nan muna rayuwa babu ba Yahudawa, sai ban me, sai ba nasare, sai kiristoci ko nasaraniyun. To kana da makwabci ba nasare, sai ka yanka tinkiya ko akuya ko kai layya, ko za an yi suna aka yanka raguna, za a iya ɗiban naman a ba su? Za a iya ba su? Yawwa, za a iya ba su ƙarƙashin wannan hadisin. Aga za ka iya ba makwabcinka ba kirista a ɗibi nama a bashi, kyautatawa ne. Ka ɗibi ɓangaren hagunka in shi ma kirista ne ka bashi, ɓangaren dama in gabas ne, in duk za ka iya kyautatawa ka ba su. Domin ga shi sahabin manzan Allah ya yi haka. Allah ya sa mu dace. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد يقول حدثني أبو بكر أن عمرة حدثته أنها سمعت عائشة, ya ce lallai Amrata ta bashi labarin cewa lallai ta ji Aisha radiyallahu anha taqulu, matar manzon Allah Aisha Allah ya ƙara mata tana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ma zala Jibril yusini bil jari, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya ga makwabci, hatta zanantu annahu la yuwarrithuhu. Kaga akwai bambanci, nan la yuwarrithuhu, can kuma sayuwarrithuhu, amma duk abu ɗaya ne, lamul ataf ne. La yuwarrithuhu, lallai wato zai iya gadan shi ma. Muna iya ƙarawa. Babu yuhudi ila aqrabihim baban, baban da ke bayani ga maza ka iya yin kyauta ne ga wanda ya fi kusancin ƙofa gare ka. In a makaranta ne, In a gidan haya ne wanda ga gida ɗaki ga ɗaki, to ƙofar da tafi kusa gare ka, to idan ka dafa abin da zaka taimaka makwabci, to shi wannan zaka bawa. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني أبو عمران قال سمعت طلحة أن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله، nace ya manzan Allah, inna li jaraini, ce ni ina da makwabta guda biyu, fa ila ayyihima uhudi, to wannan su zan bawa kyauta cikin su biyun nan. Qala, sai ce ila aqrabihima minki baban, ki baya ga kyautan nan ga wanda yafi kusancin ƙofa gare ki. Duk yanda ta kai ta kawo dai sai an gane wanne ne yafi kusa da mutum ai. Eh, za a iya ganewa. Akwai kuma wasu irin ɗakuna fa da ake fa, wannan za ka ga daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To sai a kita a dai duba a ga wanne ne ya dace a fara bawa. Eh, sai a baya shi.
Ka dace ka ɗiba mai ɗan fi buƙata. In wannan na kusa da kai yana da ɗan dama dama, sai ka tsallake.
To akwai wannan kuma za a ƙara duba wannan. Ta iyowa wannan buƙatar shi tafi wannan, wannan talaucin shi yafi wannan. Duk wanda kaga ya dace sai ka ba da. Misali ga wannan makwabcinka ne amma yana da arziki, wannan kuma makwabcinka ne, wannan shi kuma mabukaci ne. To idan za ka bayar da kyauta, wanne za ka fi ba da? Sai ka bayar ga wanda ya fi talauci kafin ka bayar ga wanda ya fi da arziki. Babul ajna fal ajna min al jiran. Ko? Okay, haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Abi Imran al-Jawni an Talha bin Abdullah rajulun min Bani Taym bin Murra, wato shi mutum ne daga kabilar Bani Taym bin Murra. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mace da tace, qultu ya Rasulullah, nace ya manzan Allah, inna li jaraini, na kasance ina da makwabta guda biyu, fa ila ayyihima uhudi, to izuwa ga wannan su zan bayar da kyauta. Qala, sai ce ila aqrabihima minki baban, izuwa ga wanda yafi kusancin ƙofa gare ki, wanda ƙofar shi tafi kusa gare ki sai ki ɗauka ki bashi. Dan haka kai ma in za ka yi kyauta sai ka lura wane ne makwabcinka, wanda makwabcinka ne yafi kusa da kai, to sai ka bashi kyauta. In a kasuwa ne, in a masallaci ne, in a gida ne, duk inda dai ta kama sai ka kyautata. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.